Kwana a biskan tabarma bayan Allah na laɓe-laɓe cikin runhuna. A cikin ƙasar da sai ka zagaye ƙauye, din girman ƙauye, ka zagaye shi rankatakaf, da kyat za ka samu abdiga da za a maka magani ko kuma paracetamol da za a baka ka sha. A ƙasar da iyayenmu suna maternité, suna buƙatar operation domin su ceci 'ya'yan da ke cikinsu. Amma ga su a cikin wahala, magance wannan ya gagara. A ƙasar da in mata za su aihu, hatta da gan inda za a musu aiki sai an tura mutum ya je ya saya. A cikin duk wannan matsalolin da na zana, babu ɗaya wanda gwamnatin ga ta magance, babu ɗaya wanda gwamnati take da niyya akan magance shi. Amma za a fidda wajen miliyar 14 don a gina wa deputocin ƙasa, don a gina wa deputocin ƙasa otel. Allahu Akbar. A ƙasar da matasa ke hauka wajen neman aiki ko kuma jarin da za su yi kasuwanci. A ƙasar da ga almajirai a ko'ina suna kwana kan titi, wasu kuma suna kwana a jibji. Ƙasar da ke da buƙatar hanyoyi. Ƙasar da ga sojojinmu ba su da kayan aiki na zamani. A ƙasar da ke cikin talauci da wahala, amma za a hudda wajen miliyar 14 don a gina wasu otel. Alhalin kowane député yana da gidan shi, yana da motar shi, yana da rayuwa wadatatta, babu matsalar da yake gani a cikin ƙasa. Sun fi kowa jin daɗi, sun fi kowa harƙalla, sun fi kowa business. Amma a ce wai su za a kama akan gina musu wata sabuwar rayuwa, alhalin 'yan ƙasa suna cikin kunci, suna cikin halin ha'ula'i. Menene amfanin wannan shugabanninmu? Menene amfanin wannan shugabanninmu? Shin wai Nijar ɗin ce muke so mu ɗaga ta ci gaba, mu huda ta daga cikin matsalar da take ciki, ko kuma muna fama ne mu ƙara tunkura Nijar cikin manya-manyan wahalhalu, mu ƙara tunkura Nijar cikin wata muguwar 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 wahala? Ban ga amfanin gina wannan otal ba. Ban ga amfanin gina wannan otal ba da ake wa deputoci. Ni President Bashir Mutari ba na goyon gina wannan otal da ake wa diptoci, alhalin akan lokacin da ƙasar mu take cikin wannan mahuyacin hali. Niger na cikin mahuyacin hali, monsieur le président. Niger na cikin mahuyacin hali, les députés. Niger na cikin mahuyacin hali, les honorables. Ya kamata ku kyautata wa talakawan da suka zaɓe ku domin kuɗin nan a fito a wa ƙasa aiki da shi. Mu yi tsoron Allah, mu san cewa kuma duk abin da muka tara sai mun bar shi a duniya, mu san cewa kuma duk abin da muka tara a nan za mu bar shi. Mu san cewa kuma duk gini, duk gidaje, duk irin dukiya da za mu tara ga nan za mu bar ta, kuma mu je mu iske Ubangijinmu.